Akwai scholarship na Mastercard Foundation Scholars Program wanda yanzu haka ake shirin buɗe shi a watan Agusta na wannan shekaran, amma kuma tun yanzu an riga da an fitar da sanarwar cewa akwai shirye-shirye da ake yi na fitar da kira domin submitting application na wannan scholarship program. Don haka wanda suke da 2-1 yayi sama, waɗanda suke da sha'awan yin karatu na master's degree a ƙasan Canada, to akwai scholarship, kuma zan saka link na wannan scholarship din a cikin caption na wannan reel din domin mutane su je su shiga, su bincika, su karanta abubuwa da suka shafi wannan scholarship din, su zauna da shirin su. A kwanakin nan, ko in ce ko a kwanakin baya, suna ƙoƙarin fara yin tattaunawa. Akwai dan tattaunawa da ake dan yi nan da can yawanci kafin a buɗe scholarship ko kuma yayin da aka buɗe, domin ƙara wayar da kan mutane akan hanyoyin da ake bi wajen samun shi wannan scholarship din. Mutane su je su bibiyi wannan link din, su zauna da shirin su, musamman waɗanda suke neman scholarship kamar yadda na faɗa na masters, abubuwa da suka shafi ina kaman harkan irin kaman environment ne da life sciences yana da ɗan ƙarfi a wannan scholarship na. Ina ƙarfafa gwiwan jama'a da a garzaya a je wannan link din domin a samu bayanai akan scholarship din. Allah ya ba da sa'a, Allah ya taimaka.